Tarkashi. Ana dai wata ga wata a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin halin da ƙasar ta Jamhuriyar Benin ke ciki a daidai wannan lokaci. Wanda tun daga ranar Lahadi da aka sanar da kifar da gwamnatin Patrice Talon, ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma gwamnatin ƙasar game da sojojin ƙasar ta birkice, sakamakon yadda sojojin sun bayyana akan cewa suna kan bakarsu, babu gudu babu ja da baya, sai sun tabbatar da cewa sun ƙwace mulki a ƙasar, sun kawo ƙarshen dimokuraɗiyya, yayin da ita kuma gwamnatin Najeriya ƙarshen jagorancin Bola Ahmed Tinubu da ƙasar ta Cote d'Ivoire da ƙasar Ghana da kuma sojojin ECOWAS tare kuma da haɗin gwiwar ƙasar ta Faransa sun bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, su ma dai sai sun dawo da mulkin turbar dimokuraɗiyya a cikin ƙasar wanda ta ɗiba shekaru 35 tana aiki, sai sun tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ta dawo. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni. Sannan kuma a halin da ake ciki dai, ƙasashen AES, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, sun yi gargaɗi ga babban murya akan cewa za su tsare sararin samaniyar tasu, wanda hakan ne ma tuni da ƙasar ta Burkina Faso ta fara aiki da ta tabbatar da kame wani jirgin ƙasar ta Najeriya tare kuma da yin awon gaba da sojojin ta mutum 11 a ciki. Duk da dai ƙasar ta Najeriya ta yi martani, ta bayyana akan cewa ai sauka gaggawa jirgin nasu yayi a ƙasar ta Burkina Faso, ba wai kamawa aka yi ba. Isa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin halin da ƙasar ta Jamhuriyar Benin ke ciki. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta tamu mai suna Gido 24 TV, tare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Tun dai ranar Ladi da safiya da misalin ƙarfe 6 da wasu rukunin sojoji ƙarƙashin jagorancin Lieutenant Colonel Pascal Tikiri suka dai bayyana akan cewa sun kifar da gwamnatin Patrice Talon tare kuma da rusa duk wasu jam'iyyun siyasa da kuma rusa duk wasu madafun ikon gwamnati tare kuma da rusa kundin tsarin ƙasar ta Jamhuriyar Benin. Tun daga nan ne dai hankula suka tashi, yayin da ƙasar, musamman ma yankin Kwatano, ta rincaɓe sakamakon yadda ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da ƙara nuna matsin lamba da kuma ƙara ƙaimi akan cewa dole dole sai ta tabbatar da cewa ta kare demokaradiyya a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin, wanda demokaradiyya zai ta kwaye sama da shekaru 35 kenan tana aiki, kamar yadda Tinubu ya bayyana akan cewa ba zai taɓa zuba ido ya ga an kawo ƙarshen demokaradiyya a cikin ƙasar ta Benin ba. Wanda kuma sojojin ECOWAS su ma dai tuni suka ɗira a cikin ƙasar, wanda ake ci gaba da gumurzu. Da dare wasu bayanai suna yawa kafafen sada zumunta akan cewa wai an dawo da mulki a ƙarƙashin demokaradiyya a cikin ƙasar ta Benin. A wasu rahotanni da muke samu, an bayyana kan cewa har yanzu dai ƙasar ta Jamhuriyar Benin tana tsalla-tsalla ne, domin har yanzu dai bata dawo turbar demokaradiyya ba. Hasali ma shi ma shugaban ƙasar har yanzu dai yana nan ne yana ƙarƙashin kulawan sojawan ƙasar ta Faransa a embassy ɗinsu, sakamakon yadda sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Benin suka nace akan cewa dole dole sai sun ƙwace mulki daga hannun Patrice Talon, wanda har kawo yanzu dai ƙasar ba ta hannun turbar demokaradiyya. Sabanin wasu rahotanni da suke yawa kafafen sada zumunta akan cewa ƙasar ta riga ta koma hannun mulkin demokaradiyya, kuma kazalika an kame sojoji. A wasu bayanai da muke samu, musamman ma wasu daga can ƙasar ta Benin, suna bayyana mana akan cewa halin da ake ciki a ƙasar ta Benin, har yanzu dai ƙasar ta Benin bata koma daidai kamar yadda take a baya ba, domin har yanzu dai sojojin da suka jagoranci kifar da gwamnatin har yanzu dai ana nan ana ɗauki ba daɗi ana gumurzu da su, yayin da sojojin ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da ƙara kutsawa cikin ƙasar ta Benin. Sannan kuma wasu sojawan ƙasar ta Benin ma ana samun rarrabuwar kawuna a cikin sojojin da suka kifar da gwamnatin, domin wasu sojojin ƙasar Benin wasu sun nuna ba sa goyon bayan mulkin soji, wasu kuma sun nuna kan cewa kwata-kwata su suna buƙatar kawo ƙarshen mulkin Patrice Talon. Sai dai kuma har yanzu dai ana cikin irin wannan taɓargazan ne kwatsam kuma aka ji ƙungiyar AES ta fitar da wani sanarwa da kakkausar murya akan irin yadda ta yi tir da kuma Allah wadai da irin yadda ƙasar ta Najeriya ke amfani da sararin samaniyar su ba tare da neman izini ba. Inda dai ƙasar ta AES ta bayyana kan cewa a shirye take domin kare sararin samaniyar nata da kuma tabbatar da cewa ta kawo ƙarshen duk wasu barazana ta sararin samaniyar ta, domin ba zai taɓa yiwuwa a dinga take haƙƙin sararin samaniya na ƙasa da ƙasa ba, domin dole sai ƙasa ta nema izini kafin za ta iya ɗaukan matakin soji akan sararin samaniyar wata ƙasa. Najeriya dai tana ta yi wa ƙasashe kutse ba tare da neman izinin amfani da sararin samaniyar ƙasar ba, wanda haka ne tuni da gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso, inda tuni ma ta fara ɗaukan matakai akan sojojin saman ƙasar ta Najeriya, inda ta yi gargaɗin kenan gurin tilastawa wasu Sojojin ƙasar ta Najeriya sauka, inda ta yi awon gaba da su. Sannan kuma gargaɗi na biyu, ta bayyana kan cewa duk wani jirgi da ya sake ratsa ta sararin samaniyar ta ba tare da izini ba, to fa nan take za ta kakkaɓo shi, babu magana ma gargaɗi, kakkaɓowa za ta yi. Gwamnatin Burkina Faso ta ce ta tilastawa wani jirgin saman sojojin saman Najeriya ɗauke da sojoji mutum 11 sauka a cikin ƙasar ta Burkina Faso a ranar Litinin, bayan da aka ce ya keta sararin samaniyar ƙasar ta ba tare da ƙa'ida ba. Wata sanarwa da ta fito daga gwamnatin ƙasar ta ce jirgin sojan na ɗauke da ma'aikata biyu da kuma fasinjoji tara a cikinsa, kuma dukansu jami'an sojojin ƙasar ta Najeriya ne. Sanarwar ta ƙara da cewa binciken da hukumomin ƙasar Burkina Faso suka gudanar ya nuna cewa jirgin ba shi da izinin shawagi a sararin samaniyar ƙasar ta Burkina Faso. Ƙungiyar AES ta yi tir da kuma Allah wadai da lamarin a matsayin keta haddin ƙasar, tana mai cewa ta yi suka da kakkausar lafazi kan keta sararin samaniyar duk wata ƙasa da ke cikin ƙungiyarta. Ƙungiyar ta yi gargaɗin ɗaukar mataki kan duk wani jirgi da ya keta sararin samaniyar duk wata ƙasa da ke yankin ba tare da izini ba. Wato AES dai ta fito da babban murya ta yi gargaɗi akan cewa duk wani jirgi, ko ma jirgin ina ne a wannan duniya, in ya sake keta sararin samaniyar ƙasar ta ƙungiyar AES da ke cikinta, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, ba tare da izinin ƙungiyar ba, to fa nan take za ta mai da martani mai zafi, kuma martanin shine kakkaɓo jirgi, inda ta yi martani da kakkausan murya tare kuma da gargaɗi. Ya zuwa yanzu dai sojojin ƙasar ta Najeriya dai, inda su martani da suka yi martani akan irin zargin da ƙungiyar AES da kuma ƙasar ta bayyana. Sai dai tuni dai Najeriya ta ce jirgin ta yi saukar gaggawa ne a Burkina Faso, ba wai kama ta aka yi ba. Kai jama'a, wato dai masu sauraro, muna so da ku gyara, ku buɗe kunnenku da kyau ku ji kamar yadda muka samu rahotanni daga hukumomin rundunar ƙasar ta Najeriya akan cewa ba fa kama jirgin ta ƙasar ta Burkina Faso ta yi ba, ta yi saukar gaggawa ne a cikin ƙasar sakamakon emergency. Mahukunta a Najeriya sun ce jirgin NAF C-130 da ya yi saukar gaggawa a Burkina Faso yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa ƙasar Portugal. Sanarwar da rundunar sojan saman Najeriya ta fitar ta ce ma'aikatan jirgin sun taso ne daga Lagos, amma sun lura da wata matsala wanda hakan ya sa aka yi taka-tsantsan da sauka a Bobo Dioulasso na Burkina Faso, filin jirgin sama mafi kusa, lamarin da ya daidai da ƙa'idojin tsaro da ƙa'idojin zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa. Kamar fa yadda Najeriya ta bayyana kan cewa wannan jirgin ba fa Benin za shi ba, ƙasar Portugal za shi, inda ya taso daga Najeriya a yankin jihar Lagos. Kamar fa yadda hukumar Najeriya kenan ta fitar da wannan rahoto bayan da aka yi zargin ta jirgin nata ya keta sararin samaniya da ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ita kuma Najeriya ta ce akan cewa jirgin ta ya bi wasu ƙa'idoji ne ya sauka a Bobo Dioulasso na Burkina Faso. Sanarwar ta ci gaba da cewa ma'aikatar rundunar saman Najeriya suna cikin ƙoshin lafiya kuma sun samu kyakkyawar kulawa daga hukumomin da suka karɓi bakuncinsu. Wato dai sojojin Najeriya sun bayyana kan cewa sojojin nasu sun samu kyakkyawan tarba a ƙasar ta Burkina Faso, saɓanin yadda ake yaɗawa kan cewa kama su aka yi. To wannan al'amari dai Allah ne dai san gaskiya. Sun samu kyakkyawan kulawa, ana ci gaba da shirye-shiryen ci gaba da tafiyar da aikin da suka sanya a gaba. Rundunar sojojin saman Najeriya ta yaba da tallafin da aka samu a wannan lokaci, tare da tabbatarwa da jama'a cewa za ta ci gaba da jajircewa wajen bin ka'idojin aiki da ka'idojin tsaro, tare da tabbatar da kare lafiyar ma'aikatanta yayin da take kiyaye dokokin da kundin tsarin mulki ya tanada. Kamar fa wannan rahoton mun same shi ne a gidan jaridar BBC, kamar yadda BBC su ma suka wallafa, da kuma yadda hukumar rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya ta fitar da sanarwar a daidai lokacin da ake ta yama ɗiɗi akan cewa Burkina Faso ta yi awon gaba da jiragen su. Sai dai da alama labarin Najeriya na yada lamarin ya uku ya ci karo da matsayin gwamnatin sojin Burkina Faso da kuma ƙungiyar kawancin ƙasashen Sahel, waɗanda suka ce jirgin ya shiga sararin samaniyar Burkina Faso ne ba tare da izini ba, kuma ka tilasta masa sauka. Ƙungiyar AES da kuma ƙasar Burkina Faso ita fa ta bayyana akan cewa ta kama jirgin ne domin ya shiga sararin samaniya ta ba tare da neman izini ba. Ita kuma gwamnatin Najeriya ta fitar da sanarwa akan cewa wai jirgin sai da ya buƙaci izini kafin ya sauka, kuma kazalika hukumomin Burkina Faso sun yi wa sojojin Najeriya tarba, sun ba su kulawan da ya dace, inda Najeriya ma take ba musu da irin tarba da suka nuna musu.
Yadda fa sanarwar da Najeriya ta fitar kenan. Ita kuma Burkina Faso ta fitar da sanarwa ne akan cewa jirgin ya keta sararin samaniya ta ne ba bisa ƙa'ida ba. Wato ya saba ka'idan izinin ƙasa da ƙasa. Kuna dai fahimtar wannan al'amari. Ita Najeriya kamar dai ba ta so ta yi kamar a ce, wato idan muka fahimta cewa ita Najeriya kamar ba ta so ne, matuƙar idan jawaban da Burkina Faso suka fitar da gaske ne, ita Najeriya kamar ba ta so a ce kamar ƙasa kamar ta a ce har za iya kama jirgin ta a ƙasar kamar Burkina Faso, yasa ta fitar da wannan sanarwar. Ƙungiyar ƙasashen Sahel AES ita kuma fa ta yi turne da Allah wadai da lamarin a matsayin ƙetare sararin samaniyar ta da kuma keta 'yancin ƙasashen mambobinta, tare da bayyana saukar jirgin a matsayin aikin rashin abokantaka da aka yi ba tare da mutunta dokokin ƙasa da ƙasa da ƙa'idojin sufurin jiragen sama ba, kamar fa yadda ƙungiyar AES ta fitar. Ita kuma Najeriya kun ji abin da ta ce. Lamarin dai ya zo ne a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar rashin aminta da kuma sauya ƙawance a faɗin yammacin Afirka. Ƙasashen Burkina Faso da Mali da Niger ne suka kafa ƙungiyar AES, lamarin da ya sa suka fice daga ƙungiyar ECOWAS a farkon wannan shekara ta 2025. Ita dai ƙungiyar AES tana zargi Najeriya ta keta sararin samaniyar ƙasashenta ba tare da neman izini ba. Sannan ƙasar Burkina Faso ta fitar da sanarwa kan cewa ta kama jami'an sojojin ƙasar ta Najeriya mutum 11, biyu daga cikinsu matuƙan jirgi ne, tara kuma sojoji ne, inda suka shiga sararin samaniyar ta ba tare da neman izini ba. Ita kuma ƙasar fa ta Najeriya ta fitar da sanarwa ne wai akan cewa ma'aikatan ne suka fuskanci akwai matsala, yasa suka buƙaci su saƙon gaggawa cikin ƙasar ta Burkina Faso, kuma an ba su izini kuma sun sauka, kuma sannan an musu tarba. In fa ka ji ana maganan tarba, to fa irin ka zo gari ne, ka zo baƙunta, an baka tarba, an nuna maka farin ciki da duk abin da kake buƙata an yi maka. Haka fa gwamnatin Najeriya, haka rundunar sojin saman Najeriya na fitar da sanarwar. Kun ga dai kenan an samu saɓani. Ƙungiyar AES abin da ta fitar daban, ya sha daidai da abin da Burkina Faso ta fitar. Wato AES da Burkina Faso sun fitar da sanarwa daban, ita kuma Najeriya ita ma ta fitar da ta yi wani martani na daban. Wanda da daidai wannan takaddama yana faruwa ne dai akan yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon da sojawa suke shirin yi, wanda har kawo yanzu dai abubuwa ba su gama zama normal ba. Ma'ana dai har yanzu dai abubuwa ba su gama zama daidai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin ba, domin har yanzu dai akwai tsirarun sojoji, kuma har yanzu dai ana ta ta kashi ne a wasu sassa inda ake yunkurin ana zama ɗaɗɗar, musamman ma a fadar shugaban ƙasa, domin har yanzu dai al'amura ba su koma daidai ba a cikin ƙasar. Muna fatan dai da Allah ya daidaita al'amuran da ke wakana a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin, da Allah ya zaɓa musu abin da ya zamto shine alkhairi a cikin ƙasar. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan juyin mulki ya tabbata a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin, ko kuma a'a, kun fi son dimokuraɗiyya ta tabbata a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin? Za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto namu akan abubuwan.